There was also complete non-interference in the political process by state institutions. There were no reports of deployment of security agents or state apparatus in support of the candidate.
Ƙaramin ministan kwadagon Najeriya Festus Keyamo kenan, wanda kuma shine mai magana da yawun wakilan na Bola Ahmed Tinubu, yake ƙoƙarin kawar da shakku da tababar da suka ce ana ƙoƙarin cusawa a zukatan 'yan Najeriya da ma duniya baki ɗaya dangane da sahihancin zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu.
In fact, in some instances, the opposition celebrated the fact that our candidate had no support of government.
Idan za a iya tunawa, a makon da ya gabata hukumar tsaron Najeriya ta farin kaya, wato DSS, ta fitar da wata sanarwa inda take cewa ta gano wata makarkashiya da wasu da ba su gamsu da zaɓen ba suke shiryawa na ganin cewa ba a rantsar da Bola Tinubu ba a matsayin sabon shugaban ƙasar a ranar 29 ga watan Mayu. Gabanin nan kuma tuni da manyan jam'iyyun siyasar ƙasar suka yi watsi da sakamakon zaɓen bisa zargin coge da tafka magudi ta hanyar kin saka sakamakon zaɓe a na'urar BVAS kamar yadda dokar zaɓe ta tanada, inda tuni ma wasu suka garzaya kotu. To sai dai a tattaunawar mu da ɗaya daga cikin wakilan na Tinubu a wajen taron, kuma ministan matasa da wasanni Sunday Dare, ya ce kurakuran da aka samu ba su kai nauyin soke zaɓen baki ɗaya ba kamar yadda wasu suka nema.
An shiga wani hali wanda bai kamata ba. So wasu sun ce zaɓe da yan yi bai daidai ba. Amma mun sani cewa zaɓen ya bi doka na kasanmu. Mun ga ya kamata mu ga duk duniya da 'yan jarida cewa abin da ya faru an bi dilla-dilla, an bi yadda ya kamata. Kuma wani ya ci zaɓe, shine Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mai takara a party jam'iyya na All Progressive Congress. Shine na farko, sannan Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP, sannan shi Peter Obi daga jam'iyyar Labour. In ka duba kuma, INEC ya bayar da certificate of return yadda ya kamata a cikin dokanmu na kasa, constitution din na Nigeria 1999, sannan a cikin Electoral Act namu na kasanmu. INEC shine yana da izini ya yi zaɓe, ya ba da results na zaɓe, sannan ya ba da certificate of return.
Ɗaya daga cikin abubuwan muhawara a zaɓen na Tinubu dai shine rashin lashe zaɓe a babban birnin tarayyar ƙasar, wanda wasu ke ganin yana cikin sharuɗan ayyana nasarar ɗan takara kamar yadda kundin tsarin mulki ya bayyana. To sai dai Sunday Dare na ganin matsala ce kawai ta fassara, amma manufar a fili take.
In ka duba dokan, an ce 25 states, 25 da Abuja. Abin da yake nufi shine Abuja shi ma kamar jihar ce. So in ka gane dokan, za san cewa Tinubu ya ci zaɓe yadda ya kamata. Kuma ka dakata, INEC suna da lauyoyi da yawa. Akwai Senior Advocates of Nigeria da yawa da suka duba wannan abu. An ba su shawara kafin a ba da certificate of return ma Tinubu. Abin da ya rage shine wanda bai yarda ba, za mu hadu. Mun fara addu'a ma a tribunal. Daga tribunal za mu je appeal court har Supreme Court. Ba wani zaɓe da aka yi Nigeria da ba koma kotu ba ko tribunal.
Sashe na 134 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi tanadin cewa ƙari kan wasu sharuɗa sai ɗan takara ya lashe kashi 25 na ƙuri'u daga aƙalla kashi 2 bisa 3 na jihohin ƙasar da babban birnin tarayya kafin a ayyana shi a zaman zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, lamarin da ya haifar da saɓanin fahimta tsakanin 'yan siyasa har ma da wasu masana shari'a a ƙasar. Murtala Faruk Sanyin na Muryar Amurka a Washington DC.